A yanzu yanzu iyalan fursunonin na ƙasar Isra'ila waɗanda aka yi garkuwa da ahalinsu har suka samu rasa ransu a zirin Gaza sun fara gudanar da zanga-zanga, inda suke kiran gwamnatin ta ƙasar Isra'ila akan ta dakatar da kowace irin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da ƙungiyar mayaƙan ta Hamas har sai an kammala dawo da dukkanin gawarwakin da suka yi saura a hannun ƙungiyar. Da safe wannan rana ta Litinin, iyalan fursunonin na ƙasar Isra'ila sun fito da wani sabon kira mai ƙarfi, inda suke buƙatar ƙasar Amurka da kuma gwamnatin ta ƙasar Isra'ila akan a dakatar da kowace irin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar da ƙungiyar Hamas har sai an kammala dawo da dukkanin gawarwakin fursunonin da suka saura a cikin zirin Gaza. Wannan kira ya biyo bayan zanga-zangar da iyalan fursunonin suka gabatar a babban birnin na Isra'ila, Tel Aviv, inda suka fito da hotunan 'yan uwansu waɗanda suka rasa ransu da kuma waɗanda suka ɓace tun a cikin rikicin na Gaza, suna ɗagawa tare da yin wannan kiraye-kiraye. A cikin sanarwar da iyalan fursunonin suka fitar, sun bayyana cewa ba za a ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar ta Hamas da ƙasar Isra'ila ba har sai an dawo ko kuma an samu tabbacin cewa gawarwakin waɗanda suka makale a cikin zirin Gaza da tabbacin za su iya dawowa gida kafin ɗorawa da tattaunawa zaman lafiya a tsakanin ƙasashen guda biyu. Wata mata, Livin David, uwa ga guda daga cikin fursunonin da ake tunanin sun rasa ransu a cikin zirin Gaza, ta bayyana cewa ba mu yadda gwamnati ta shiga cikin wata tattaunawa kashi na biyu ba alhalin gawarwakin 'ya'yanmu suna kwance a cikin ɓaraguzan gine-gine a Gaza. A fara dawowa da su tukunna kafin a fara shiga mataki na gaba. Wata majiyar diflomasiyya ta bayyana cewa Washington DC ce ke gudanar da wannan yunkuri na tabbatar da cewa an kawo ƙarshen yaƙin tare da musayar fursunoni da kuma dawo da gawarwakin da suka rasa rayukansu a zirin Gaza zuwa ga ahalinsu. Sai dai an bayyana cewa wannan sabuwar matsaya daga iyalan waɗanda suke riƙe a zirin Gaza ta zo da sabon salo, a yayin da a ɓangare guda gwamnatin Netanyahu ke fuskantar matsin lamba daga cikin gida, a ɓangare guda kuma ƙasar Amurka. Ƙungiyar Hamas a ɓangarenta ta bayyana cewa tana da muradin sakin dukkanin gawarwakin waɗanda suke riƙe a hannunta, amma ta bayyana cewa tana da buƙatar ƙulla yarjejeniya tsakaninta da ƙasar Isra'ila kafin aiwatar da hakan. Wannan yarjejeniyar kuwa ta haɗa da sakin dukkanin fursunonin Falastinawa waɗanda suke tsare a kurkukun ƙasar Isra'ila tare da cikakken tabbaci akan ƙarewar yaƙin baki ɗayansa ba tare da ƙara karya wani ƙudurin na tsagaita wuta ɓangare ɗaya ba. Wani jami'in Hamas ya bayyana cewa idan ƙasar Isra'ila na neman sauran gawarwaki, to tabbatar da ta dawo da ko kuma ta saki dukkanin waɗanda ke tsare a cikin kurkukun ƙasarta, yayin da ɓangare guda waɗansu masu tsaron ra'ayi a ƙasar ta Isra'ila suke buƙatar ci gaba da fafata wannan yaƙi har sai an murƙushe ƙungiyar ta Hamas baki ɗaya. A gefe guda kuma iyalan fursunoni su ma sun fara wannan kira akan a janye tsagaita wuta har sai an dawo da ragowar gawarwakin da suka rage a hannun ƙungiyar mayaƙan. Sai dai masu lura da harkokin siyasa fa sun bayyana wannan tsamin dangantaka ka iya haifar da samun jinkiri ko kuma lalacewa ƙudurin tsagaita wutan nan, musamman a lokacin da ake gani ya dace a ce an dara dukkanin gawarwakin da suka saura a gurin mayaƙan na ƙungiyar ta Hamas. Zuwa yanzu dai a iya cewa an sanya ƙasar Amurka, Masar da kuma ƙasar Qatar a tsakiya a lokacin da suka kasance jigo a cikin wannan ƙuduri na tsagaita wuta.